Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba da tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United ta fafata wasa, za mu dubi karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda a nan kafa ƙwarai da gaske magoya baya daga sassa daban-daban ba su samu abin da suke buƙata ba. Tun daga shi har yanzu dai alamu sun nuna cewar Erik ten Hag shine zai ci gaba da kasancewa mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya har zuwa bayan hutun wasannin ƙasashe. Za mu dubi karawar United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa, kafin kuma daga bisani mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest, wanda a wannan wasa an yi ba ta kashi na ga maka, tare da yin kare jini biri jini ƙwarai da gaske. Dan sai da aka tashi a karawar Manchester United da na koma na kalli wannan wasa, sai da ni ne dama nake ai ga ƙwallon da aka buga wasa nan, wannan karawa da Chelsea dai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham, wannan shine wasan da aka buga wanda fa tabbas duk wani mai bibiyan harkar ƙwallon gaba ya san cewa an yi ba ta kashi a wannan wasa. Dole mu dubi wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Nottingham Forest. Kazalika a gefe guda ita ma Barcelona ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan ɗan wasan ta na gaba, tsoho mai ran ƙarfe a halin yanzu, Robert Lewandowski ya taka rawa kuma ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Birnin Madrid ma akwai bayanai dan mun samu tabbacin wani irin rauni ne Dani Carvajal yake ɗauke da shi a wannan mataki, kuma shin yaya ne wani salo ne Madrid take son bi domin ganin cewa ta inganta lamarin ta kuma kawo sauyi a wannan gurbi na lamba biyu. Duka muna ɗauke da cikakken bayani a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Kazalika a sansanin Manchester City akwai wasu 'yan ƙananan maganganu da suke fitowa dangane da makomar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola. Tabbas zan baka cikakken bayani da idan Allah idan ka kasance tare da ni. Sansanin Arsenal ma ƙwarai da gaske muna ɗauke da bayanai da suka shafi alƙalimar ƙididdiga, irin rawar da ɗan wasa Bukayo Saka tare da Kai Havertz suka taka a wannan kakar a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, yayin da a Liverpool akwai bayanai ƙwarai da gaske kan mai tsaron raga Alisson Becker na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, rauninsa shin ina aka kwana ne a wannan mataki, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Kai kafin mu dangana jerin wasanni da aka fafata, tabbas fitacce kuma mashahurin dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus Paul Pogba a halin yanzu, tunda kasancewar an riga an kammala yanke hukuncin cewar an rage masa wannan dakatarwa da aka yi, kuma ya kamata ya da sansanin atisaye a watan Maris mai zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, ko a watan Janairu, tunda watan Maris ya kamata ya da fagen daga a ci gaba da fafata wasa tare da shi. To yanzu bayanai sun nuna cewa a wannan mataki da ake tabbas zai yanke contractinsa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus yanzu a Ghana. Haka dai bayanai suka tabbatar akwai gana da ya kamata ya gudana tsakanin ƙungiyar ta Juventus da wannan dan wasa, wanda Pogba yana ganin cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata ya koma wani ɓangare ne na wato harkar ƙwallon kafa, ya faro sabon feji yake so ya buɗe kuma duk a tarihinsa na murza leda, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Na ga Manchester United suna hayaniya, suna cewa a da musu da shi, a da musu da shi, a da musu da shi. To United yanzu ina ta ga City, ko da ke ban gane musu ba, dan irin wannan tawaga da Erik ten Hag yake amfani da ita na tsoffin mutane yau ba wanda sun tsufa sun riga sun jigata, ina ga Pogba man an da shi zai taimaka, dan a cikin tsaffin ma shi zai taka rawa, ina da tabbacin haka, dan shi jan wuya ne. Yau mun san ya iya ƙwarai da gaske, in ya daga ka shi kenan, amma ya koma United ne ni ne shi Saudi Arabia zan tafi yanzu in je shiga cikin musulmai ƴan uwana kawai, na san suna so na, in je in yi ƙwallo kawai, in haɗa kuɗi na cikin kwanciyar hankali, in jingine takalma in koma gida, ba ni da matsala. Wallahi Saudi zan a to shine dai minti nawa ne da ka ga maka hankalinka kwance, ka umara duk lokacin da kaga dama. To shine dai mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kafin nan dole ne mu taya ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi, wato Shaman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda tabbas shi ma mai ɗakinsa ta sauka a daidai wannan lokaci, ya tabbatar min da cewa wannan wato jariri da aka haifa masa yana nan cikin ƙoshin lafiya da mahaifiyar baki ɗaya, tunda mai ɗakinsa ta sauka ne a sanyin safiyar Lahadin da ta gabata, kamar yadda Shaman na ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbatar. Tabbas muna addu'a Allah ya raya yaro, Allah ya masa albarka, Allah kuma ya albarkaci wannan yaro, shine addu'ar mu a wannan mataki. Allah ya raya shi cikin addinin musulunci, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, gidan damuwa kenan ina ga maka. Billahi lazi yanzu Gambo Umar baya iya haƙuri ma in ga ma. Yau Gambo Umar ji ƙwarai ya dage shi dai in dai za a je kallon wasa, wani ruwa da zan sha a gidan kallo da duk a hannunsa ne, ina da wannan tabbacin. Yau amma wannan ba shi ne yake nufin idan an fara wasan ba fa duk damuwan da ya dame shi zai kira ni, komai sai ya kira ni ya ga.
Yawwa. Daga tawagar 'yan wasan da Erik ten Hag ya ɗiba, tun daga nan na gane cewar bawan Allah nan mafita yake nema, billahi allazi tsira yake so yi. Shine kawai abin da na gane daga wannan tawaga da Erik ten Hag ya ɗiba. Saboda bayani na gaskiya shine, bayan da za a yi kaman amfani da Johnny Evans ɗan shekara kusan 40, ka ɗauko Harry Maguire wanda wannan kakar yana cikin ƙoshin lafiyarsa, ya taka rawa a wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, amma ya koma benci, kai amfani da su a wannan wasa, ka ce mana ba mafita kake nema ba. Tabbas tawagar 'yan wasan United ɓangaren tsaron baya, Lisandro Martinez gaskiya da shi da menene sunansa De Ligt ba su fahimci lissafi yadda kamata a ce sun fahimce shi ba a wannan kakar. Yawwa, amma dai bayan wannan, idan ka dubi wannan tawaga na Manchester United, tun fara farko kan da aka ka Erik ten Hag, an ce masa a ya ɗebi waɗannan tsaffin 'yan wasan ya dinga amfani da su ne ko kuma ya aka yi. Amma tambaya na a wannan mataki shine, shi wai tsaya ma mu dubi tawagar gabaki ɗaya tukuna da ya fito da suka tunkari wannan wasa. Na yi maganar Matthijs de Ligt babu shi da Lisandro Martinez. Ya ɗauki Harry Maguire ɗan shekara 36, Johnny Evans ya saka sa ɓangaren tsaron baya. Ko ba haka ba? Tsakiyar fili, Christian Eriksen da Kobbie Mainoo ya saka a cikin wannan wasa, sai Bruno Fernandes wanda duka suna tsakiyar fili. 'Yan wasan gaba akwai Marcus Rashford, Alejandro Garnacho da Rasmus Højlund a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Bayani na gaskiya shine ko a farkon kakan wasa idan ka cire ni ka ce min bayan wasa guda biyar ko shida Ten Hag zai koma amfani da Johnny Evans da Harry Maguire, zan ce maka ƙarya ne. Saboda me? Saboda 'yan wasa ne wanda ko kusa ko da wasa ka san ba za su buga wasa wa wannan tawaga na Manchester United ba. Saboda an yi cefa ne malam. Lisandro Martinez ɗin nan miliyan kusan 60 suka saye shi. Ga ɗan wasa Matthijs de Ligt, fam miliyan 40 aka cefano shi daga Bayern Munich a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. To ta yaya za a yi kana da 'yan wasa irin waɗannan a benci ka dinga amfani da waɗanda yanzu yanzu ne kawai za su biya maka buƙata ba? To tun farko me ma amfanin cefanen da haka idan haka ne? Me amfanin cefanen? Dan Evans yana nan kakan da ta gabata, Maguire yana nan kakan da ta gabata, ai da ba a siyo ba kenan. Tsakiyar fili, Manuel Ugarte bai buga ko minti guda ba wasanni biyu a jere, karawa da FC Porto, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa, wannan wasan da suka fafata. Me amfanin cefanen? Kobbie Mainoo shi kuma an ɗora masa abubuwa akan kafaɗinsa wanda zai yi da yawa, shi yasa abin ma sun masa yawa, shi ma bai ma san wanne zai yi kuma wanne zai bari ba. Ni shine abin da yake damuna da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ina ga maka, lokacin da United ta kawo Erik ten Hag daga ƙasar Netherlands ba haka suka yi da shi ba. Yawa, inda haka aka ma duk na ga maka, in harkan tsofi ake so aiko kawai su je su ɗauko Inzaghi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, su haɗa da irin 'yan wasan su tsaffin nan biyu, ko Taremi ne da Marko Arnautovic, a haɗo su sai a taho da su, ko a hanya ne ku tsaya ku ɗauki Andy Carroll daga ƙasar Faransa sai ku taho da shi, shikenan. Tun da dama ƙasar Faransa ai waje ne wanda su Ineos ɗin Erik ten Hag tare da mutanensa, ko in ce shi Sir Jim Ratcliffe da mutanensa, suna da waɗanda suka sani sosai a wannan yanki. Saboda Allah ne na ga maka, wannan kawai dai ya nemi tsira ne, kuma a ƙarshe ma a gurabe sun nuna a cikin wannan toga na Manchester United da ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta ma nika United ɗin ne ta bata wahala a wannan karawa. Ni ba abin da na gani kenan. Amma me, na yi wa Aston Villa uzuri saboda irin wasa da suka fafata mai ɗumin gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a ranar wato Laraban da ta gabata. Wannan wasa an yi ba ta kashi, to akwai gajiya a jikinsu, duk da sun samu hutun kwana ɗaya, amma akwai gajiya a jikinsu. Wasan a ƙarshe ma bai daɗi ba saboda Aston Villa sun gaji, United kuma dama tsira suke nema kawai, suna ƙoƙarin a gara wasan ne a wuce wajen, shikenan. Ni shine ma abin da ya dame ni da wannan karawan gabaki ina ga maka wasan bai daɗi ba ko na minti guda. Yauwa, lokacin da Maguire ya samu rauni a wannan matakin, akwai magana da muke da Gambo Umar lokaci yake cewa shi in ban da kayan takaici ba, ta yaya za a yi ga Lisandro Martinez amma sai a ɗauki Victor Lindelof a tura shi a ce masa ya je buga lamba 2? Lisandro Martinez ne kawai zai shiga a saka shi a lamba 3, sai Diogo Dalot kuma bin. Amma da ban san ko sun yi faɗa da Lisandro Martinez ɗin bane ba. Yaron sa ne kuma fa. Na gaya maka, ni abin da yake ƙara damuna kenan ma. Yaransa ne duka gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan tawaga. Balle ma mai magana idan an kore shi za su taka rawa don su tabbatar da cewa ba su ne matsalan ba, bayan wasu 'yan kwanaki su dawo su ci gaba da shuka irin wannan tsiya ƙarƙashin jagorancin ko ma wane ne wannan sabon mai horaswa. Ka gane damuwan da yawa a cikin sassanin Manchester United, ina gaya maka. Billahi lazi damuwan da yawa. Amma na uzuri wa Aston Villa kuma kaga bayan rashin wato wannan ƙalubale da suka fuskanta na wannan wasa mai ɗibi, gashi babu Amadou Onana, babu Jacob Ramsey. Na musu uzuri saboda duk wasan da suka fafata wannan wasa ko tattara wannan rawar da suka taka ga baki ɗaya tafi da shi. Na musu uzuri 100% a wannan kara, amma da ba din haka ba malam, Da yanzu wani labari muke yana ga maka. Kuma a ƙarshe fa, ka duba duk matasan 'yan wasa da suke tawagar United ɗin nan, wai Johnny Evans shine mutumin da ya lashe gwarzon ɗan wasa a wannan karawa, fi sabilillahi. Kai, Allah da ya sauka. Kuma bari ka ga yanzu za su je wasannin ƙasashe, wallahi duk ƙoƙari za su je su yi. Musamman Bruno Fernandes, duk da ana cewa shine baya ƙoƙari kaza kaza wa mutu, wallahi ka jira ka gani, bari ya je Portugal, bari ya je Portugal kawai shine me sunansa Evans ya taimaka Ten Hag, shikenan kawai an wuce wajen dan ya tare Ollie Watkins. Yana ga maka Watkins ya gagara ganin gabas balle yamma, an rufe shi kirim. Yawa, wannan kuma ba wai Ten Hag ya shawo kan lamura ba ne ba fa, kawai dai ya tsira da mutuncinsa shikenan. Ina ganin sa a bakin layi shi da Van Nistelrooy ma muhawara kawai suke ta tafkawa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kamar ma suna ƙoƙarin kin yadda da junansu ne ma idan ka duba lissafin yadda yake. Allah dai kyauta lamarin. Abin da kai shine shi da kansa Erik ten Hag ya tabbatar da cewa dole ne kawai za su gana da mahukunta a Manchester United nan ba da jima ba, amma ya jaddada cewar ƙwarai da gaske ƙungiyarsa tana tafiya a matakin da ya dace, tana tafiya a matakin da magoya ba suke tsammani, tana tafiya a daidai kan matakin da shi karan kansa yake buƙata a wannan mataki. To, da na ga wannan bayani na ce to ai ba a nan bayani na zai tsaya ba, ni kuma sai na bincika domin gwada maka cewar billahi ladhi ba sa tafiya akan wani mataki da ya dace. Kana ji maganar ga mai da sunansa Ibrahim Dawakin Dakata ne yake cewa kawai a ba su shawara su tattara mutumin nan su sallame shi ko kuma su nemi kungiyoyi kawai da za su je su goyi baya. Shikenan. Akwai wani suna da yake masa tsiya yana ga masa ba, sunan ya dan kwanta mun. Amma Erik ten Hag, ina ga maka, a wannan kakar kungiyarsa maki 8 kacal take da shi a cikin wasanni 7 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wanda wannan rawa ya ajiye sa a mataki na 14 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ba su lashe ko wasa guda ba a cikin wasannin su guda huɗu da suka gabata a gasar ajin Premier. Biyar ɗin da suka gabata ne suke da nasara ɗaya tak a ciki. Kuma ka ce min aka kuna tafiya kan matakin da ya dace? Kai hasali United a wannan kakar a gasar ajin Premier yanzu haka ta buga mintuna 308 ba tare da ta zira ƙwallo ba. Kuna tafiya kan matakin da ya dace ta nagace. Saboda Allah. Hai. Zaka ce min Marcus Rashford ya je wani timarinsa, gola ya ture, Bruno ya buga bugun tazara, mai tsaron raka bai taba baka ta bugi jirki, duk waɗannan suna nan. Amma idan ka tsaya ka kalli gabaki ɗaya tawagar wanda suka taka, ka san cewar wasan bai daɗi ba na ɗaya, na biyu kuma ba sun yi ƙoƙari ba ne. Allah dai ya rufe asiri kawai shikenan malam. Allah ya sauke lamarin Manchester United. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu ci dama, dan na ga maka na je Bala Special Suya nan ƙwarai da gaske mun yi dogon labari da su Abdullahi da waye waye, sun bani nama na ci. Ni aka ba nama na ci akwai tashin hankali, ni kana na sani nama na ci da gaske na ga maka. Sai dai mu yi godiya kawai. Eh, mu yi godiya 100% kuma dole mu sake koma wannan shago saboda kai ma idan baka je ba wallahi ka ci. In ba haka ba kuma an barka a baya. In ƙarya ka tambayi Jamilu Lukoro ko manya na Katsina, shi ma duk sai da suka koma. Kai hasali Jamilu Lukoro oda ake masa tun daga Kano, tun daga garin nan Kaduna akai masa har Kano. To, ka je kai ma kana barka ba ni shine kawai shawaran da zan baka.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je.
Za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki kafin mu bar sansanin Manchester United. Ka san barin su yana da matuƙa saboda akwai damuwa a cikin ƙungiyar. Shi yasa bayanai suka yawa ina ga maka. Dama duk waɗanda suke cikin damuwa su ne suke samun damuwa bayanai da yawa. In ƙungiyar ka lafiyar ta karo, zaka ji kullum ana ta rikici da baka ka bayani akan kaza ba, baka ka bayani akan kaza ba, to babu ni ai. Kuna ƙoƙari malam, waɗanda suke ƙoƙari kuma ba sa da damuwa ba, sai waɗanda ba sa ƙoƙari irin su manyan. Na ga maka Manchester United, Allah sauke, suna ƙoƙarin kashe Gambo Umar ba fi sabilillahi wa rasulihi. Allah ya kyauta lamarin. Erik ten Hag ya bayyana cewa sun ajiye wasanni guda huɗu yanzu a gefe guda a wannan kakar ba tare da an zira musu ƙwallo ko guda ba. Wasannin su huɗu ce sun fafata duka babu ƙwallo ko guda ragan su. Ya ce ya an kalli yadda ya shirya tawagarsa, ya kalli yadda suke da mu'amala mai kyau a tsakanin su, kuma tabbas sun taka rawa a cikin wannan karawa. To kaji da ya warware dukkan bayanin da nake nan. In wanda bai kalli wasan ba sai ɗauka ni nake ƙarya, shi ke faɗan gaskiya. Amma in ka kalli wasan, wallahi ka san babu abin da suka yi a cikin wannan bayani. Ni shine matsala na shi, sai ya zo yana ƙarya. Saboda Allah, shi yana neman mafita, shikenan kowa ma kawai duk abin da yake gani ba shi ba ne daidai, shi abin da yake gani shine gaskiya. Lamarin Ten Hag akwai damuwa a cikin lamarin sanna ga maka. Dai mu ce Allah kyauta kawai, Allah kyauta lamarin ƙwarai ku da gaske, amma akwai damuwa a cikin United ɗin nan. Na ga maka yanzu fa in dai har gaskiya Sir Jim Ratcliffe da mutanen su suke so kafin ana daga hutu, na ga maka Litinin ɗin nan farin takarda ofishin Ten Hag kawai, saboda in ba haka ba akwai matsala. Ka kalle su duka suna nan, daga Sir Jim Ratcliffe aka faru, Ratcliffe, Sir Dave Brailsford, Umar Berrada, Dan Ashworth da Jason Wilcox. Can daga baya sai ga Sir Alex Ferguson, wanda manya shi da kansa ya gaya mai tun ƙarfe 10 na safe, wasan da aka buga ƙarfe 2 Sir Alex Ferguson yake wannan filin wasa na Villa Park tun 10 na safe. Je kai an sakar tsohon nan ba, wallahi in ya mutu Manchester ne suka kashe shi. Kai mu ajiye waɗannan bayanai mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saboda a Chelsea dai a ƙarshe an taka musu birki. Yawwa, a ƙarshe an taka musu birki dan sun yi gwagwarmaya ina gaya maka wajen ganin cewa sun buɗe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, sun zira ƙwallo a wannan wasa da suka fafata. Nottingham Forest ta yi tauri, Chelsea ta mamaye ƙwallo, kuma a ƙarshe bata tsira da komai ba sai maki ɗaya tak. Duk da cewa an ba ɗan wasa wato menene sunansa James Ward-Prowse jan kati, amma duk da haka babu sauyi. Yasa Abubakar Umar yan kanki bai ɗaga min hankali ba, asiri na arfe. Yasa Atiku bai ɗaga min hankali ba, hankali kwance. Nazibi ne ma da ƙarfin hali yazo yana ta jawabi, na ce masa ai kun tsira ne kawai, kun tsira ne kawai, amma su ma sun yi ƙoƙari. Yawa, sun yi ƙoƙari kama daga kan mai tsaron ragar ƙungiyar ta Nottingham Forest. Kai ƙarshen wannan wasa ne ma baki da na ga maka sai da na yi nadama, na ce dan Allah ta ina me ya rufe min ido na je na kalli wasu 'yan shirme na ɓata lokaci na, ga inda aka yi ba ta kashi. Na ga maka wannan wasan wasa ne wanda duk wanda yake kallon ƙwallo zai ji daɗi kawai idan ya kalle shi, musamman ƙarshen wannan wasa bayan ƙarin wato lokaci da aka yi. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham ƙwallaye uku ya ture a wannan ƙarshen wannan wasan. Mai tsaron ragar Chelsea Robert Sanchez ƙwallaye biyu ya ture a ƙarshen wannan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake. Na ga maka an yi ba ta kashi. Christopher Nkunku ya samu ƙwallo. Kana ji sun kai hari faɗi ɓangaren mai tsaron raga tura ƙwallo, aka dawo a guje kawai aka zo aka kawo hari wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham. Nan ma mai tsaron ragan ta tura ƙwallon da Christopher Nkunku ya ƙoƙarin dasa da ka. Cole Palmer akwai wani ƙwallo da ya buga wanda wannan zallan zunzurutun ilimi ne malam. Kawai rashin rabo ne, kuma mai tsaron ragan ya rantse da Allah shi kawai babu wanda ya zai ci shi, shine abin da ya fara a wannan wurin. Amma taɓa ƙwallon da juyin na manya ne, iyawa ne kawai zai iya baka wannan ina gaya ma idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma a ƙarshe mai tsaron raga ƙwallaye biyu za su yi ture. Daga ƙarshe dai wannan menene sunansa ne, Noni Madueke shi ya kwaci ƙungiyar ta Chelsea kawai warware wannan ƙwallo shikenan. Dan na gaya maka ta irin damammakin da Chelsea suka samu a wannan wasa. Ya kamata a ce ma sun riga sun karkare wannan wasan kafin nan, amma a nan wajen na zo na muku bayani yayi. Na ce muku Nottingham Forest kafin wannan karawa wasannin su 20 da suka gabata, a wasa huɗu kacal aka zira musu kwallaye huɗu, kwallaye fiye da biyu kai a waɗannan jerin wasanni da suka fafata. Amma kaga yanzu da suka zo sun shaƙe wuyan Chelsea, sun ci allan fir ba a isa ba, kuma haka nan aka buga wasan a ba a isan ba aka tashi daga cikin ta. Kaga Jackson ɗin nan, Jackson ɗin nan, hayya Allah ya sauke. Kai wallahi ku kai wannan ba za ku ci Premier da shi haka ba. Magana ta gaskiya kenan, ba za ku ci Premier da shi haka ba. Dan duk wasan da Chelsea suka yi rashin nasara ko suka yi barin maki, zaka ga Jackson sai ya samu dama ɗaya, biyu, uku da ya kamata ya zira ƙwallo, amma wallahi baya zira. To menene damuwa? Shine damuwan ba na ga maka. Ku yanda Manchester ya kamata su rabu da Ten Hag nan, kuma ga ya kamata ku fita sha'anin sa kawai. Ku je ku kawo ko Osimhen ne kuma wa oho muku dai. Amma dai gaskiya Jackson ba shi ba ne mutumin da zai iya jan ragamar ƙungiya irin wannan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ba za ku iya cin gasar ajin Premier da shi ba. Yawwa, Abdullahi Bala Bishir zuwa ga gama ne ka da kai da manya wani Jackson, kai Jackson da dabi ana magana yan ƙwallon ƙwarai, kai da ma ban san menene dame ka ba, ga Benzema idan ka kana kallon wani Nicolas Jackson. Saboda Allah ne. To Allah dai kyauta, shine lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki. Amma dai gaba ki da kasan ni abin da nafi so ma in mai da hankali akai shine yanayin katin gargaɗi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take karɓa a wasannin da suke fafatawa ba. Kamar da wai ƙarshe an yi ta ba ta kashi, Nico Williams da kuma Jota Silva sun yi ta kai hare-hare wanda mai tsaron raga ne ya ture, Chelsea ta tsira da mutuncinta, wanda wannan ɓangaren tsaron baya ma har yanzu akwai gyare-gyare da ya kamata a yi fa. Amma ni abin da yake burge ni shine mai horoswan ya san abin da yake so yi. 'Yan wasan sun san menene mai horoswan ke ƙoƙarin yi, so kowa ya zama da cewa ana feji ɗaya ne da gaske, ana tare, kuma an san abin zai ɗan ɗauki lokaci kafin a kammala gina shi, to babu mai buga hankalinsa. Lallaba ake kawai, ana tafiya ana tafiya domin a ga yadda abubuwan za su kasance idan ka duba lissafin yadda yake a wannan mataki. Amma Chelsea a wannan kakar yanzu haka an ba su katin gargaɗi guda 27 kafin a ji ko'ina fa. Sun zarce kowa da kowa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham shine wasansu na biyu a wannan kakar da muke, wanda sun karɓi katin gargaɗi guda shida ko fiye da haka a waɗannan wasanni biyu da suka fafata. To kaga tunda sun karɓi katin gargaɗi guda biyu, ya zama da cewar kamar yadda wato bayanai suka tabbatar a shalkutar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sai sun biya fan 25,000 kenan, wanda shine taron su. Yawwa, kun ga kawo guda biyu ne, fan 50,000 kenan ake magana. Kuma Enzo Maresca da aka tashi ce shi wannan ba damuwa ba ne a gare shi, kawai a masa ƙwallo shi shine damuwarsa. To wata rana a haka a haka za ku ji ana katin gargaɗi ne, katin gargaɗi ne, za a jawa da jan kati. Inda aka Bruno na ba, wallahi sai dai ku ga jan kati kawai, alƙalin wasa ya ɗaga shi kenan. An sallami ɗan ƙwallon ku. Kuma gashi yanzu wannan katin gargaɗin ya saka babu Wesley Fofana, ba ɗan wasa Marc Cucurella a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Liverpool bayan hutun wasannin ƙasashe. To me katin gargaɗin ya ta haifi ɗa mai ido? A wannan yaron makaho aka haifa, wanda makaho ne. Sai Abba kuma sai ya ta lashe baki saboda an samu wannan menene sunansa ɗan shirmen nan. Su ƙwallo su Nico Williams da su menene sunansa Marc Cucurella ba sa nan da Wesley Fofana. Amma Chelsea suna da 'yan ƙwallon da ya kamata a ce za su iya cike wannan gurbi kuma su taka rawa wannan kara. Bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea. Amma dai gaskiya ya kamata su yi wani abu kan lamarin Nicolas Jackson ɗin nan. In gaskiya ni abin yana damuna ma, ga ma gaskiya ma kenan. Kai ma ajiye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gefe guda, mu dangana birnin Barcelona ƙwarai da gaske. Na gaya maka hutun wasannin ƙasashen da aka tafi na fi kowa bukatansa. Ni kaina na sani. Sai dai in ce alhamdulillah kawai. Eh, zan sha iska, zan dole miƙe kafafuwa na fa. Ya zama dole. Kai a birnin Barcelona, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ba mara kunya. Musamman wannan tsohon nata mai ran ƙarfe Robert Lewandowski a wannan mataki. Kai malam, Lewandowski uku rigis ya zira a raga na ga maka. Yanzu haka yana da ƙwallaye 52 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kaga ya haura 50 kenan wannan ƙungiya a wannan mataki. Na gaya maka ba shi ba ne ba ma ni rawar da taka, duk da yi za ka gan shi ka ce tsoho ne, shekaru sun ja da sauransu, amma har yanzu yana nuna ƙwarewa, yana nuna iyawa, yana nuna bajinta a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Yana wannan, amma abin da ya fi damuna shine rawar da captain Raphinha yake taka a cikin wannan sansani. Ku dakata mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine. Idan mun dawo sai mu yi bayani kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ma Real Madrid Dani ka ba laga maka akwai sauran bayani a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman ma wannan ƙungiya ta Barcelona da muke ciki.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya ƙare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan fa tabbas akwai bayanai a cikin wannan sassani tunda mun fara korota. Lewandowski tabbas ya zira ƙwallo uku a cikin wannan sassani, amma kamar da na faɗa, rawar da Raphinha yake taka a cikin wannan sassani na Barcelona, na gaya maka shine abin da yake gamsar da ni, ke ƙara bani ƙwarin gwiwa cewar ajiye shi a cikin wannan ƙungiya ba kuskure ba ne. Na gaya maka raba da Raphinha ko baya cin ƙwallo, yana ba da tallafi a zira ƙwallo. Ko da ba zai zira maka ƙwallo ba, zai damu 'yan wasan tsaki. Na ga maka mai amfani kenan, wanda dama ya kamata a ce ya damu mutane kenan, ɗan wasan tsakiya, musamman wanda yake buga gurbin lamba 10 ko yana buga gefe da gefe. Kaga a cikin wannan wasa Lamine Yamal da wannan ɗan wasa Raphinha su ne suka damu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, musamman ma ɓangaren ɗaukan ƙwallo daga baya a kai ta gaba da sauri, a guje a guje a guje ɗin nan suka tafi counter attack kamar yadda Turawa suke faɗa. A wannan wasa ma abin da suka kenan, ƙwallo uku duka da Robert Lewandowski ya zira duk kusan haka ne. Ƙwallon farko da ni Raphinha sai da ya saro ta kafin ya dasa ta daga. Na biyu kuma da gudun nan aka ɗauko aka taho aka zo aka zira wannan ƙwallo, haka zalika na ukun ma. To kaga kan ya nuna maka cewar ƙwarai Barcelona da bamu sani tana taka irin wannan rawa ba a shekarun da suka gabata ita take takawa. To irin sauyin da Hansi Flick ya kawo kenan a cikin wannan sansani na Barcelona. Duk da a shekarun da suka gabata zaka iya tuna jerin 'yan wasa irin su Lionel Messi a lokacin da su Luis Suarez da Neymar wanda sun yi irin wannan abu, amma ya zama na cewar su suna yin abin nasu da dabara ne, suna kuma mamaye ƙwallo a wasanni gabaki ɗaya. Amma wannan su ma maganar mamaye wasanni ne ma dame su ba, sai ka ana ta kai musu hari kawai sai su ɗauki ƙwallo fiyi, in sun sha ɗaya biyu uku shikenan sai su kashe kan wasan su kwantar da hankalinta har a karkare ta gabaki ɗaya. Na gaya maka waɗannan sun fahimci ƙwarai da gaske menene Hansi Flick yake so yi a cikin wannan sansani na Barcelona, musamman ma wannan Raphinha wanda akwai dalilin da yasa ya danka masa kambun kaftin a cikin wannan sansani, musamman idan ya zama da cewar asalin kaftin ɗin ƙungiyar baya nan shine yake saka wannan kambu, tunda mun gani a gasar cin kofin zakaru ya saka wannan kambu a daidai wannan lokaci.
Kuma dama ɗaukan maki a wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan kai la'akari da cewa Madrid ta ɗinke tazara. Bayan hutun wasannin ƙasashe akwai karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla kafin wasan hamayya na El Clasico. Kaga kafin nan idan har ya zama na cewar sun bar wannan tazara wa kafin wasan hamayya na El Clasico yana uku, hakan ya ba su dama na cewar ko menene ya faru a wannan wasa, Barcelona ba ta da asara na ganin cewar ta yi nisa ko an ba ta tazara a saman teburi, sai dai ita ma ta yi lissafin ƙara wannan tazara da take da shi a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. To shine bayani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves ta samu damammaki. Ni kuma inda dama damuwa na yake kenan. Duk da cewa a wannan karan ban ga dama guda ɗaya wanda ya zama da cewa an fito an nuna gazawar 'yan wasan baya na ƙungiyar na ganin cewa wannan fitowa da suke na Highland kamar da ake faɗa a turanci sun yi shi ne shine abin da ya ja ba. A damammakin duka sun zo ne kawai na wani ɗan hauragiya da ake ta a cikin akwatin yadda 18, sun bugi turke, na ga sun zara ƙwallo ma an kashe, duk a irin wannan abin ne. A ƙarshe dai Hansi Flick dole ne a jinjina masa saboda irin yanayin da yake bi na ganin cewa a koda yaushe yana nuna iyawarsa wajen ɗiban 'yan wasa. Akwai raunukan 'yan wasa, akwai kuma hukunce-hukunce da yanke a wannan wasa kuma duk wanda ƙwarai da gaske sun gamsar da ni. Kaga ya cire Lamine Yamal, Lamine Yamal ya je bakin layi yana ta hanci, yana ta ɓata rai, yana ta kurari, bai ji daɗi an cire shi ba. Lewandowski ma ya nuna ƙarara a fili bai ji daɗin sauya shi da akai daga wannan wasa ba. Amma duka dai a ƙarshe sauyin da aka musu yana da amfani su huta. Kaga Julius Kounde shi ma a karon farko ya samu lokacinsa a benci, ya zauna ya huta a cikin wannan sansani na Barcelona. Abu ne mai kyau. Ga Ansu Fati ya samu dama ya dan murza wasu mintuna, ga Frenkie de Jong shi ma ya samu dama ya dan murza wasu 'yan mintuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayan hutun wasannin ƙasashen kamar da Lewandowski ya faɗa, muna sa ran Barcelona za ta samu da dama daga cikin 'yan wasan ta sun dawo, kuma za a ɗora daga inda aka tsaya a wannan gasa na cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci. Idan ka duba lissafin yadda yake, suna ƙwallo kan suna ƙoƙari, gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Hutun wasannin ƙasashen nan da idan aka dawo, nan ne riga za ta jike, nan ne takalmi zai ɗau ɗumi, nan ne kuma tabbas yaro zai gane cewar Allah fa guda ɗaya yake. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ba za a san macito ba dama sai miya ta ƙare. A nan ka wala rana ya fara ƙona miya, miyan ta fara ƙonewa, kawai kaɗan ya rage ana kaiwa watan Disamba miya ta ƙare kenan gaba ɗaya, mako ta gama ƙonewa. To a nan ne za mu gane shi wane ne babba kuma wane ne yaro, dan a nan ake rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa a kuma bambance. Yauwa, idan ba akan kowa da kowa sansanin Barcelona ne yanzu kam gaskiya sai Alisson barka idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙungiya wanda Hansi Flick yake ci gaba da jan ragamar su, yake tallafa musu wajen ganin cewa sun ja zaren su a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Yau dai Allah bai na shiga sansanin sa na ji bayani ba. Wallahi ban shiga ba, kai na yi zafi, Allah zai a hankali. Yasa na gaya maka hutun wasannin ƙasashen nan wallahi a tafi, na gaji, na gaji, na gaji sosai. In ji in huta, in yi bacci cikin kwanciyar hankali, bincike zai ragu sosai, karatu zai ragu, komai zai ragu. Na gaya maka sati 2 zan yi ina huta. Kafin nan ni ma zan ce maka to a dawo. A dawo a sansanin Real Madrid. Ya tabbata cewar dan wasa Dani Carvajal ya samu mummunan rauni. Dan irin raunin da su menene raunin da har yanzu David Alaba yake jinya, raunin da Militao ya samu, irin raunin da wato mai tsaron raga Thibaut Courtois na Real Madrid ya samu, duka shine irin raunin da wannan dan wasa shi ma Dani Carvajal ya samu a gwiwarsa, na ganin cewa ya hallaka gwiwar gabaki ɗaya. A ta yi masa kyau wata 9, ta gama yi masa kyau, irin an kure matakin kyau wata 9. In kuma ta ki mai kyau sai shekara guda ko fiye da haka. Kaga Gavi yanzu shekaransa ɗaya. Yawa ga nan menene sunansa shi ma ya ɗauki hanya, David Alaba zai shekara guda kafin ya dawo. To a ta gama yi masa kyau kenan. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa hukunci yana hannun mahukunta a cikin Real Madrid na cewar shin wannan ƙungiya za ta sayi ɗan wasa lamba 2 saboda wannan rauni ko a'a. Shi dai Carlo Ancelotti yau an bayyana cewar tun a watan, wato tun wannan wata da muke ciki, kafin watan Janairu ma Madrid ana ganin cewa watakila a watan Janairu tana iya sayan ɗan wasan tsakiya na ɓangaren tsaron baya da kuma ɗan wasan baya na gefe, wannan ɓangare na gurbin Dani Carvajal, gurbin lamba 2, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa yanzu abin gabaki ɗaya sauya saboda Madrid tana nazari na ganin cewa ta shiga wannan kasuwa na watan Janairu ne a wato shekaru 6 da suka gabata, wanda shine karo na farko da ƙungiyar take yunƙurin aikata irin wannan aiki kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga jerin 'yan wasan baya da aka kawo mallam, 'yan wasan da ke buga gurbin lamba 2 da Madrid tana iya ɗaukar su ma a kyauta. Duk dai wannan ba wani ɗan ƙwallon Madrid da na gani ni ka cikin jadawalin su, wani Lukebio ne, Fosu Mensah, tsohon ɗan wasan Manchester United, wani wai Mario Fernandes, duk dai haka suke.
Madrid me za su yi da irin wannan 'yan ƙwallo saboda Allah ce. A to, ka je ka shekara nawa baka ƙwallo, kawai an karkare ka kasuwar musanyar 'yan wasa baka samu ƙungiya ba, sai kai tunanin Madrid za su ɗauke ka. Ko da yake abin rabo ne ba, wallahi rabo ne, sai ka ga ya faru. A to, yana iya faruwa. Amma dai a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka wannan rauni da Dani Carvajal ya samu ya tilasta wa Madrid na ganin cewa tana nazarin buɗe tattaunawa da Trent Alexander-Arnold daga watan Janairu. Saboda suna ganin cewa dama ne a gare su domin ganin cewa sun ka irin wannan ɗan wasa cikin sansanin ƙungiyar ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan wasan an bayyana cewa Madrid tana nazari ne na ganin cewa ta dakata tukuna saboda ta ga shin yaya lamarin kontragin ɗan wasan zai kasance tare da Liverpool. Idan babu wani ci gaba, kawai za su zo su ɗauke shi a wuce wajen su tattauna tun a watan Janairu, saboda Liverpool ita damuwanta yanzu shine ta samu wasu 'yan kuɗaɗe kan wannan ɗan wasa idan har zai bar ƙungiyar kafin ƙarƙare wannan kontragin sa. An bayyana cewa Liverpool ta tuntuɓi wannan ɗan wasa ta hannun jami'insa, kuma ma ta tuntuɓi duka jerin 'yan wasan ta guda uku, Mohamed Salah, Virgil van Dijk da shi karan kansa Trent Alexander-Arnold, kan maganar sabunta kontragi a cikin wannan ƙungiya. Yau amma dai ba wani abu da ya nisa. Shi yasa Madrid har yanzu ake kai ka da ita a cikin wannan sansani dangane da lamarin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin a wannan mataki. Real Madrid ɗin an bayyana cewa da yiwuwar tana iya ɗaukar 'yan wasa biyu a wannan kasuwa na musayar 'yan wasa na watan Janairu mai zuwa, idan har ta samu irin wannan dama da take buƙata na ganin cewa ta ɗauka. Wataƙila tana harin na kyauta ne ba, dan kasan su dama an kyauta ne. Ni kai na baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Saboda Allah dai. Real Madrid din an bayyana cewa a wannan mataki sunan ɗan wasan da ya fi yawo ma a cikin sansanin ƙungiyar shine Luke Banda. Yauwa, saboda ana ganin cewa zai yi wuya shi kuma ƙungiyarsa ta wato RB Leipzig ta ke banar da shi a wannan kasuwa na wasannin ɗan wasa na watan Janairu ko ta yi nazarin ba da aransa. To, lissafi dai dogo ne. Yawwa, da farkon kasuwar musanyar 'yan wasa ne na wato ƙarshen farkon kaka da ta gabata muka ce ku sayi ɗan wasan baya ɓangaren lamba biyu, za ku ce a na ga maka da an saya wani ɗan wasan baya ma guda ɗaya kacal da lamarin zai zo da sauƙi. Saboda Militao ya iya buga wannan gurbi na lamba biyu. Ya iya, zai iya buɗewa, amma yanzu sai dai ka shigo da Aurelien Tchouameni. To, shi kuma kullum Aurelien Tchouameni ya dinga buga tsaron baya kenan. Wai Ibrahim Dawakin Dakata ya zo yana kiransa yana zaki da kaci ba. Wannan Aurelien Tchouameni ko da ke wallahi shirme ki ni kana na sani. Ya zama ɗan shirme tuntuni, na fita sha'anin sa ai. To, lamarin rauni dai bai ƙare ba. Yawwa, saboda wannan ɗan wasa Dani Carvajal ya tafi dogon jinya, shi ma dai Vini Junior mun san ya samu rauni a kafaɗarsa. Yawwa, amma shi bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka an gwada an ga raunin ba mummuna ba ne. Nan da kwanaki 10 zai murmure kuma zai dafa fagen daga kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar. Kuma shine dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta shawarce shi na ganin cewa ya haƙura kada ya je fafata wasanni wa ƙungiyarsa ta ƙasar Brazil, ya manta da zancen. Kuma an bayyana cewa ya haƙura tare da janyewa daga cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil dan ya zauna a birnin Madrid ya karkare hutunsa kuma ya murmure daga wannan rauni na kafaɗansa, ya dawo ya ci gaba da murza leda. A to, ruhin su ne kuma ka san Madrid na gama akwai tsirar da suke yanzu, wallahi duk hayaniyan ku sai sun ga dama dan wasan su ya je wannan fafata wasanni. Yanzu ma ka jira. Ba maganar janyewa ke ba, to Eder Militao shi ma an bayyana cewa ya janye daga tawagar saboda ya bi tawagar ƙasar Brazil din sun dangana, an masa gwaje-gwaje, an tabbatar da cewa yana ɗauke da wani ɗan rauni, kuma ana ganin zai buƙaci aƙalla makonni 2 ya jinya kafin ganin cewa ya dawo. Kaga dai bayani dai ya riga da ya tabbata yanzu kawai na cewa shi ma Militao ba za shi hutun wasa da ƙasashe ba. Vini da ya janye, Rodrigo ma an bayyana cewa akwai ɗan ciwo tattare da jikinsa, haka ya bi su zai dawo yi ko za ku gani lokaci ne ba dai Madrid ba ne. Allah sarki, mu ajiye su a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. City dai a wannan mataki an bayyana cewa dama a tsare-tsarensa, a tsare-tsaren su kai gabaki ɗaya sun riga sun yanke hukunci tare da shi karan kansa mai horoswa Pep Guardiola na cewar wannan mai horoswa zai adabo da ƙungiyar a watan wato ƙarshen kakan wasa, watan Mayu kenan ko Yuni zuwa Yuli, idan har contract sai ƙare. Manchester City an bayyana cewar yanzu tana motsi ne na ganin cewar ta gamsar da mai horoswan ya canja wannan tunani da kuma wannan hukunci da yanke, saboda suna ganin ƙwarai da gaske akwai matsala. Dan an bayyana cewa akwai ƙananan maganganu yanzu da suke gudana na ganin City tana wannan yunkuri. Shine abin da bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske. Kai ku bar Pep ne, mun gaji. Yawa, a bar wasu su ci Premier nan. Tun idan dai Pep yana nan, na ga maka in ba su ci wannan kakar ma kaka mai zuwa kai ma ka sani yayi. Pep ne yayi a to shine dai.
Dan shi kansa ya bayyana cewar yanzu haka wai da Rodri sun yi canjiras guda biyu, babu Rodri sun lashe wasanni biyu. Allah sarki, ai ba yanzu ba ne matsalan kawu, in ka kwantar da hankalinka a to bari riga ta jiki. Allah ya kai mu watan Disamba. Eh, za ka zo ka maimaita matsalan, amma shi Pep jan wuya ne, wallahi zai samu mafitan ne kafin watan Disambar ma zai iya samu mafitan ka san zama mayu. Kan maganar zira kwallaye da aka tambaye shi ke to yanzu ga hutun wasannin ƙasashe zuwa, zai koma ya zauna ya kalli wasannin domin ganin cewa ya sama kansa mafita, ya sama kungiyarsa a daidai wannan lokaci ta wato Liverpool ɗin ko in ce Manchester City mafita dangane da maganar yawan zira kwallaye da ake musu. An zira musu ƙwallo a wasa 18 cikin 24 a gida, kowanne ɗaya daga akalla ƙwallo ɗayan nan kan an zira musu. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Bukayo Saka dai yana taka rawa gaskiya. Dan a wannan kakar a wasannin da suka buga duka a gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City ne kadai bai zira ƙwallo ko ba da tallafi a wannan karawa da suka da Leicester City ba. Ya zira ƙwallaye a karawa da Wolves, ya ba da tallafi, ya zira ƙwallo ko ya ba da tallafi a karawa da Aston Villa, ya ba da tallafi a karawa da Brighton, ya ba da tallafi a karawa da Tottenham, karawa da Manchester City ya ba da tallafi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yayin da ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton. Idan ka iya ka iya ne, Rashid Yekini. Bukayo Saka kenan a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Har yanzu Arsenal, saboda shi ma Kai Havertz ƙwarai da gaske dan wasa ne wanda tuni ya janye daga murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus saboda rauni da yake ɗauke da shi. Arsenal ma ta shiryo iyali kawai shikenan. Amma ka san abin mamaki, idan aka cire bugun da ka sai mu tsaron gida a shekara ta 2024, Kai Havertz ƙwallaye da ya zira da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallaye a wannan shekara na 2024 suna kankan ne da Erling Braut Haaland. Ka cire bugun da zai mu tsaron gida. Amma to me yasa za mu cire bugun da ka sai mu tsaron gida? Shi ba cikin ƙwallon ne yana nan. Dan haka babu gaskiya a lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan ɗan wasa Kai Havertz. Kai mu karkare ta a Liverpool, daga jin magana na kasan na gaji wallahi. Wallahi na gaji. Alisson mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dai an bayyana cewar za a yi masa gwaje-gwaje nan ba da jima ba domin a tantance shin wani irin rauni yake ɗauke da shi kuma kwanaki nawa zai yana jinya, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin wannan sansani na Liverpool. Kai ku bi ni bashi, Allah ya kai mu Litinin da wallah, ko in ce la Talata, kai Allah ya kai mu Talata zan biya bashi insha Allah. Mu goya bayan Liverpool daga ku za mu dora. Tunda ba wasu wasanni daga nan za mu dora sai in an samu wani gagarumin labari. Kai a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.